Samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya mazajen gobe, ya ku zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda yake tattauna al'amuran da suka shafi matasanmu na yau da kullum. A shirin namu na yau zai tattauna ne akan mahimmancin ilimi ga matasa. Sannan wannan shiri, kada ku shafa'a, yana zuwa muku ne kai tsaye. Akwai lambobin wayanmu a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku kira domin tambaya ko ƙarin bayani. Sannan a cikin shirin namu akwai baƙi guda biyu. Akwai Diya'ul Haq Muhammad Mustapha, wanda ɗalibi ne wanda ya kammala karatun likitanci. Muna ma barka da wannan lokaci.
Barakallahu fik.
Sannan kuma akwai Ahmad Adam, wanda shi ma ɗalibi ne wanda ya gama karatun shi akan abin da ya shafi injiniya na jirgin sama. Muna ma barka da zuwa.
Barka ne.
To, kasancewa ilimi shine ƙashin bayan kowace al'umma a faɗin duniyan nan, wannan ilimi shi ke sa wannan al'umma ta ci gaba a duk inda ake ganinta. Rashin shi, musamman ga matasa, shi ke mai da al'umma su zama a baya. Shi yasa a yau shirin namu za mu tattauna akan muhimmanci da kuma jajircewa da ya kamata matasanmu su yi domin su zama wasu a nan gaba da kuma shiga fagage daban-daban na ilimi. Sai ku biyo mu domin jin wannan shiri ko kuma kallon wannan shiri namu na yau. To, Malam Diya'u, da kai ya kamata in fara wannan shiri. Ga shi da farko dai muna ma murna da kammala karatunka da kai na abin da ya shafi na likitanci kenan.
Ina godiya, na gode sosai.
To, kasancewa an ce wai kowa ya ci zomo ya ci gudu, shin menene ma ya sa ko kuma ya ja hankalinka ka zaɓi ka karanta likitanci a rayuwarka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum. Wato gaskiya na kwaɗaito da karatun likitanci ne kusan tun ina JSS a makarantar secondary school, wanda kafin haka lokacin da ina primary, idan aka tambaye ni nakan ce ina son in zama soja.
To.
Eh, nakan ce ina son in zama soja, amma kuma yanayi na yau da kullum, cuɗanya da mutane a secondary school ɗin da na yi, sai na ɗan samu orientation akan shi karatun likitanci, wanda aka ɗan nuna abubuwa sun ɗan nuna cewa kamar galibi masu karatun shi mutane ne waɗanda suna da ƙoƙari da hazaƙa da kuma sun yi fice a cikin al'umma. Wannan shi yasa na tasirantu da wannan har na kwaɗaita da cewa ni ma ina son in kasance cikin waɗannan mutanen masu wannan hazaƙar. Wannan shi yasa na yi developing ɗin ra'ayi akan cewa ina son in zama likita wata rana. Kuma Allah cikin ikonsa ya taimake ni cewa yau gashi tabbas na zamo abun nan da na ɗauki ƙuduri tun a da, tun ban san me yake nufi ba, wani ƙalubale zan fuskanta da sauransu. Alhamdulillah.
To, ƙwarai mun gode da gaske, muna fata za mu kuma dawowa kanka. To, bari mu kuma komawa gurin Ahmad Adam. To, kai ma nafsin irin tambayar da muka yi ma Diya'u, kai kuma Malam Ahmad, me yasa ka zaɓi ka karanta injiniya na jirgin sama, wato mai gyara jirgi kenan idan ya lalace?
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu na farko shine la'akari da na yi da kuma duba ga yadda ake tafiyar da asalin shi harka na sufurin jiragen sama a ƙasar mu Najeriya. Wanda a farko, ko in ce iyaye na su a tunaninsu lokacin in karanta computer science, wanda kusan ganin yadda na ƙware sosai akan harkan kwamfuta ya sa suka kwaɗaitan min da akan in karanta computer science. To, Allah cikin ikonsa, bayan mun gama karatun sakandare mun taho nan Sudan, na ce to bari mu karatun Larabci, sannan bayan mu gani in mun gama karatun Larabci sannan mu ga me Allah zai yi. To, na yi ƙoƙarin ma a nemi computer science ɗin, Ban samu ba, wanda da na kira su nake musu bayanin cewa ba mu samu karatun kwamfuta ba, suka ce to yanzu sun bani zaɓi. Da abin da na zaɓa ko kuma duk hukuncin da na yanke ya yi musu. So ana cikin haka sai na fara tunani wani course ne wanda ƙasanmu suke buƙata. Idan muka ce computer science, muna da ɗalibai da yawa wanda suke karanta computer science. In muka ce medicine ma haka, duka su ma akwai su da yawa. So sai ina ta tunani nake cewa to me zai hana in duba ta ɓangaren jiragen sama? Kuma alhamdulillah, da na ɗan yi bincike haka sai na gane cewa a nan area namu ma ba ma wani wanda yake yin wani course da ya shafi jiragen sama kwata-kwata. Sai zama da cewa
Wato akwai ƙarancin masu karanta abin da ya shafi
Yauwa, eh, muna da ƙarancin ɗalibai haka, ko in ce wanda suka kammala karatunsu ta ɓangaren abin da ya shafi sufuri. Kuma duba da na yi ga ƙasarmu ta ɗan yi baya haka akan ɓangaren abin da ya shafi sufuri. So a hakan dai na kira shi mahaifina nake mai bayani cewa na zaɓi wannan course ɗin duba ga yadda ƙasarmu take ciki. Shi ne ya ce to ba matsala. Alhamdulillah, kuma gashi mun yi mun kammala.
To muna ma barka da kammalawa. To bari in kuma komawa gurin Malam Ziya'u.
Godiya nake.
Kasancewa idan ka kalla likitanci abu ne da yake ɗaukar lokaci, sannan na farko da kwai wahalhalu da ake samu tun daga farko, sannan ga cin lokaci. Shin wane irin ƙalubale ka fuskanta a lokacin da ka fara wannan karatu?
Ok, to a gaskiya a karatun likitanci duk wanda ya ce akwai ƙalubale bai faɗi ƙarya ba. Saboda abu ne gaskiya da ke buƙatar haƙuri da dagewa da kuma addu'a. Saboda wani lokaci ba wai ƙoƙarin mutum ɗin zai kai sa ba ko dagewar tasa ba a wurin karatun ko ma haƙurin. Dole dai kawai abu ne da Allah ya riga ya ƙaddara za ka yi ɗin, sai ka dage don ka ga cewa ka kai ga wannan gayar taka. To gaskiya ni kaina ba bare ba ne a cikin likitocin. Yadda kowa bai sha wahalan, ni ma na sha gwargwadon irin tawa, ƙila ma da ƙari. Amma dai a kowane mataki na kai na wahala, kusan abun tun da dama abu ne da nake so in yi, sai abun ya kasance wani jin daɗi ne. Wahalar tawa sai in maida ita kamar wani jin daɗi ne. Eh, dama na shirya mata kuma yau Allah ya nuna mini ina fuskantar ta. So a koyaushe na kai wani mataki, ba wannan matakin nake dubi ba, ina dubin mataki na gaba ne da zan kai gare sa. So shi ya sa na jajirce, na dage, na kuma daure akan duk wani abu da na fuskanta na wahala ko wani ƙalubale da sauransu, har Allah ya nuna mini cewa na kai ga gayar da nake nema.
Haka. To wannan abu yana da kyau sosai. To bari in kuma komawa gurin ka Malam Ahmad.
Na'am.
Idan ka kalla zama injiniya na jirgin sama ba abu ba ne mai sauƙi, kasancewa ga dai ƙarancin su kansu jiragen ko kuma karatu ɗin, sannan a zo a ce gyaran shi ba kamar mota ba ne, ba za ka iya zuwa mutum ya zo ya yi fakin ya karambani ya gyara can ya gyara, ya sha bamban da mota shi jirgin sama. Shin wane irin ƙalubale ka fara fuskanta lokacin da ka fara wannan karatu?
Eh to, gaskiya ƙalubale da na fuskanta shine musamman lokacin da nake mataki na farko da muka fara, wanda a baya ya kaci sai dai in ga jirgin sama a sama, wanda sai in ce har mamaki nake ya aka yi wannan abu ya tashi haka da sauransu. So ƙalubale babba wanda na fara fuskanta shine ranar da muka fara practical, ko in ce ranar da aka fara gwada mu ta gurin ɓangaren aiki na farko, shine da muka je aka ce mana to ga jiragen sama duka a gashi dai idan ka kalle shi a ido ba za ka ce ga abin da ke damun shi ba. Dole sai an yi gwaje-gwaje, an yi abubuwa da sauransu, sannan a gano wai me ma haƙiƙa yake damun shi wannan jirgi.
Haka.
Ba kamar yadda likitoci suke ba, a taɓa nan ɗin mutum a ji da zafi haka da sauransu.
Lallai kam.
So namu ya sha bamban. Kuma shi jirgin sama kamar yadda kai bayani ba kamar mota ba ne, wanda mota zai iya tsaya ma a ko da yaushe a hanya, wanda za ka gwada iya karambaninka, in kai sa'a ka ci gaba, in kuma kai sa'a Yauwa, gyara samun sa'a, in kai sa'a ka ci gaba.
Gyara samun sa'a kenan.
Gaskiya shi jirgin sama ba haka ba ne, saboda abu ne da yake ɗaukan rayuka da dama zuwa sama, wanda idan muka duba za mu ga sama da nisa, kuma a ce ga kaya ga mutane, idan aka faɗo da matsala. So kar na sauka akan maudu'i, Shi gyaran jirgin sama yakan zama kala biyu. Akwai gyaran da muke cewa service, wannan wanda shi ba ma sai ya lalace ba, saboda kula da lafiyan shi, shi za a dudduba shi a ga me yake shirin lalacewa ko menene ake buƙatan a canza da sauransu.
Eh, haka.
Saboda kula da lafiyansa sai a canza. Akwai kuma wanda ƙila ko buguwa ne aka ɗan samu a jiki da sauransu, musamman kamar jiragen da suke bin eriyan teku haka inda akwai teku, ko kuma da jiragen da suke sama sosai inda akwai temperature mai ƙarfi da weather haka, yanayi.
Wato yanayi kenan.
To shi ma duk wannan yakan ɗan sabbaba mai matsala. Wani lokaci ma har ɗan tsagewa haka za ka ga ya a jikin shi. To duk irin wannan yana buƙatan a kawo shi nan hanga inda ake gyaran su, a gyara su gaba ɗaya.
Eh. To lallai kam mun gode. Bari mu kuma komawa gurin Malam Diya'u. Kasancewa likitanci tun da dama abin da ka zaɓa kenan ka yi, shin ya ka ji a ranka lokacin da aka ce yau gashi ka fara karatun likita?
Ai to, gaskiya a lokacin da na fara karatun likitanci, ko in ce ranar da na fara shiga aji, na gama registration ɗina, na san da cewa bana da wani tambaba ko wani juyayi. Idan ma wani abu ya biyo daga baya, to wannan kusan daga wurina ne. An riga an bani an ce gashi ka je ka yi, sai in ni na ƙi ko ni na ba da matsala.
Haka.
So gaskiya kusan in ce yanayi ne wanda yake ɗauke da cikar buri, dogon buri da mutum ya ɗauka kusan tun yana yaro, tun bai san a ce ya iya yin zaɓi nashi na karan kansa ba. So gaskiya lokaci ne na farin ciki da jin daɗi da kuma fuskantar mustaqbal saboda menene?
Wato nan gaba kenan abun da.
Yauwa, saboda fuskantar abin da zai biyo baya. Na'am.
Haka. To kai ma Malam Ahmad, na san ba a rasa irin wannan ba a ranka.
Na'am.
Ya ka ji a lokacin da aka ce an kai ka yanzu kana karatun wannan abin da ya shafi injiniya na jirgin sama, abin da da kana tunanin ba zai yiwu ba, yau kuma gashi kai ne a wajen.
Eh to, alhamdulillah, dan lokacin da na fara, lokacin har tunani nake cewa anya ma ni ne kuwa? Dan a baya gani nake ai wannan karatu ne sai wane da wane. To abin gaskiya ba haka ba ne. Abin zaɓi ne na Allah. Saboda lokacin da na zo har nake mamaki ya za a yi a ce ni kaɗai ne ɗan Najeriya a makarantar mu. Nake ta mamaki kuma har nake ma ɗan zagayawa sauran jami'o'i haka in gani akwai 'yan ƙasanmu wanda suke wannan karatun. Sai nake ganin ai kusan ma ni kaɗai ne. Duk da dai a makarantar mu sun taɓa yaye ɗan Najeriya mutum ɗaya a shekara na 2006, wanda har ya kawo ziyara ma muka ɗan zauna da shi yake bani shawarwari da sauransu. Eh, sai kuma dai abubuwan dai da ba za a rasa ba na harkar karatu da sauransu.
Haka.
Eh.
To bari in kuma komawa gurin Ziyaul Haq. Idan ka kalla wani babban ƙalubale a karatun kunnan, ana yi da harshen Turanci ne amma kuma ana yin da harshen Larabci, biyu kenan a guri ɗaya. Ban sani ba ko dama shin kana jin harshen Larabcin nan a lokacin kafin ka zo ƙasar nan ko a nan ka koye shi kuma kake karatun da shi?
Okay, wato gaskiya ko da na zo garin nan ina ɗan jin Larabci amma jefi jefi, wanda ba ka rasa ba irin wanda ake ɗauka a makarantar Islamiyya. Amma dai wannan bai hana bayan na zo Sudan ba na yi karatun Larabci shekara ɗaya. Kuma mu'amalar da na yi da mutane daga ƙasashe daban daban, waɗanda wasu suna jin Turanci, wasu sai dai Faransanci, wasu sai wani yaren daban. So sai ya zamana cewa yaren kawai da za ka iya magana da galibin mutanen da kake mu'amala da su shine Larabci. Wannan ya ƙara taimaka mana ganin cewa na ɗan ƙara samun fahimtar yaren da kyau da ƙwarewa a kansa.
Haka.
Eh to wannan bai shi ya sa ba mu samu matsala ba gaskiya, saboda wani lokaci idan ma malami ya zo yana karatun, za ka ga cewa ya ɗan juya harshe yana yi da Larabci saboda majority na ajin Larabawa ne.
Haka.
Su kuma suna da buƙatar su gane abun da ake faɗa. So idan kuma ya yi nisa da Turanci ma za ka ji wani ya kira hankalin shi ya ce bai gane ba me ake nufi da kaza. So abin da ya fi masa sauƙi shine ya yi da Larabcin. Mu ko da ba mu wasu mu ba su gane ba suna jin kunya saboda su ne ɗaiɗaiku su ɗaga abun nan, su ɗaga murya su yi magana. Amma kuma da haka sai da aka kai idan ma ba da Larabcin ake bayanin ba, kusan ni bana ma jin daɗin ita lecture ɗin da ake gudanarwa.
Haka.
Duk da cewa idan na gama zan koma gida zan yi karatun littattafai na ne, references ɗina da Turanci.
Wato haka.
Eh.
To.
To kai ma Malam Ahmad, ban sani ba ko da Larabci kuke naku karatun ko da Turanci ko duka biyun ko da Faransanci za
Eh to, gaskiya karatun da ya shafi ɓangaren sufuri, ko in ce karatu da ya shafi ɓangaren jirgin sama, Turanci ya fi ƙarfi. Saboda yawanci ƙasashen da suke ƙera jiragen sama Turanci suke yi.
Haka.
Kusan Turanci shi ake ma amfani da shi a duniya gaba ɗaya. So kasancewa nan muna ƙasar Larabawa ne haka, so akan yi, ko in ce akan haɗa Turancin da Larabci, kamar yadda shi Dakta ya yi bayani cewa ajinsu akan haɗa Turanci da Larabcin. So kusan mu ma haka ne, amma sai dai Turancin ya fi ƙarfi saboda akwai kalmomin da za ka ga babu su ma a Larabcin, dole sai da Turancin.
Haka.
Wanda idan aka faɗa masa suka ce da Larabci, musamman irin waɗanda ba su ji, in suka ce da Larabci sai a ce masa a babu shi da Larabci, amma ga abin da ma'anar kalmar yake nufi.
Haka.
Sai ka ga sun riƙe.
Sosai kuwa.
Eh.
To bari in kuma komawa gurin Malam Ziyaul Haq. Idan ka kalla likitanci abu ne da yake buƙatar nazari, a karanta kuma a je a yi shi a aikace.
Na'am.
Shin da na san da kwai lokacin da ake kai mutane wato su gani da idanu su kuma gwada, practical kenan a turance. A kawo wani lokaci har gawawwaki ma ake kawowa a sa ku tattaɓa ku. Ya ka ji da ranka lokacin da aka kai ka irin waɗannan wajajen?
Eh, gaskiya ba abun da na ji.
To. To saboda me?
Gaskiya babu abun da na ji. Kawai dai dama kamar yadda na yi maka bayani a baya, duk matakin da na kai ni cikin karatuna ba wannan matakin nake dubi ba. Na san ina shirya ma matakin da ke gaba da shi ne. Tabbas kusan asibiti mun fara zuwa asibiti tun muna aji ɗaya, mun je sau ɗaya. A aji biyu kusan mukan je duk sati sau ɗaya. Da muka zo aji uku ne, wai da muka zo aji huɗu ne, shine kuma gaba ɗaya komai sai ya koma asibiti, wanda za a yi lecture da safe a makaranta, buses su ɗauki mutane su kai su asibiti. So mu'amala da gawa da sauransu da cadaver wanda ake ce ma cadaver da sauran abubuwa.
Marasa lafiya.
Wannan gaskiya ba abun da ya ɗan tsorata ni ko abun nan, kawai na ji eh aikin ne na zo yi kuma ni ma ɗan gida ne.
Wato ba tsoro kenan.
Eh.
Dama Shata a waƙar shi da yake cewa wai mai tsoro baya zama gwani ko wane ne ko ɗan
Eh, gaskiya ne.
Ko
wane ne kuwa.
Ko ɗan wane ne.
ɗan wane ne shi.
To lallai kam. To Malam Ahmad, bari in kuma komawa wajenka in fara da kai ta wannan ɓangaren kenan.
Na'am.
Idan ka kalla a yau matasanmu basa so su karanta irin wannan ɓangaren da ko wanda suke da dama amma basa so su yi irin wannan karatun saboda abu ne da yake ɗaukar lokaci, sannan kamar da duk da karatu kowanne ne da kwai wahala, amma sai a ga kamar wannan ɗin ya fi wahala, shi ya sa matasa basa. Me yasa kake ganin ake samun irin haka?
Eh to gaskiya, abu na farko shine su matasan namu, idan mutum ya yi dubi ga wanda yake karatu kafin ya shigo wannan matakin, ai gani yake ba zai iya ba.
Haka.
Kuma wanda karatu ba haka yake ba. Kafin ka shiga ka sa ma ranka za ka iya. Ɗan adam ke yi, kai ma ɗan adam ne. Kuma kowane fage na karatu yana da wahala.
Haka.
So idan mutum wai ya ga dan wane na wahala ya gudu wani guri can ma idan ya ji shi ma akwai irin nashi wahala. Sai dai kawai a ce na wane ya fi na wane.
Haka.
Eh, amma gaskiya bai kamata a ce wai dan ka ga wani na wahala ka ce kai ba za ka sa kanka ba. Saboda tun muna baya, tun muna yara a baya an sha faɗi mana a gida a ce ba wani abu da za ka samu na alkhairi ko duk wanda ka ga ya zama wani abu a rayuwa to ka tambayi tarihin shi, ya wahala.
Haka.
So a haka gaskiya ina kira sosai ga su matasanmu da su shigo kamar misali a ce fili namu da muke fuskantar ƙarancin ma'aikata da sauransu. Gaskiya ina jan hankali sosai akan matasa da su dawo fagenmu. Ban ce kar su yi wani fage ba, amma namu gaskiya yana da muhimmanci sosai akan su dawo.
Haka. Haka. To su ma likitocin ai su nasu yana da muhimmanci, bari mu kuma komawa gurin.
Gaskiya ne.
To Malam Ziya'u, idan ka kalla nafsin irin tambayar da na yi ma Ahmad ne, za ka tadda da yawa a irin wannan lokacin matasa basa son shiga su karanta irin wannan karatun.
Eh.
Wasu dai ba su samu dama ba, wasu kuma duka za mu taɓa biyu, wasu kuma sun samu damar amma basa so saboda Likitanci karatu ne na muddin rai, idan mutum ya fara har sai ya koma ga Allah, kuma abu ne na taimakon jama'a. Baka da wani lokaci sai na jama'a. Sun fi so a ce kalmar nan da matasa suke amfani da ita, wato abin da za a yi shaf shaf. Ai a wuce gurin, kowa baya son abu dogo, baya son wahala.
Ai a wuce,
Matasan mu ba kamar irin na baya ba. Shin me kake ganin yana jawo irin haka?
Eh to, wato gaskiya matsaloli ne na yanayi. Saboda abun kusan akwai ɓangaren su mutanen mu karan kansu, sannan kuma akwai ɓangaren gwamnati. Amma kuma abun da ke magance wannan shine abun da ake kira da Turanci career guidance. Wanda zan iya tunawa lokacin da muna aji shida a secondary school, duk da na daɗe da ambition ɗina a lokacin.
Ka daɗe da ra'ayinka kenan.
Eh, akwai ɗaliban likitanci da suka taɓa zuwa makarantar mu, wanda mafi yawancinsu dama daga secondary school ɗinmu suka gama. Sun zo daga Ɗan Fodiyo, wasu kuma sun zo daga wurare daban-daban. Suka zo suka zauna da 'yan aji shida da 'yan aji biyar da principal da malamai, aka ɗan yi program, aka ɗan yi wani taro haka, wanda suka wayar ma mutane da kai akan muhimmancin shi likitancin karan kansa da kuma me ake buƙata ga wanda yake so ya zama likita, menene yake wajibi a kanka kafin ka kai ga abin da ake so ka zama. Wannan muhadara gaskiya ta wayar ma mutane da kai da dama.
To Malam Diya, muna samun kira daga masu kallon mu. Wane ne a kan layi?
Libya.
Wane ne daga Libya? To wannan lalle Muhammad daga Mahmud ko daga Libya? Mahmud. Yawwa Mahmud, kaɗan kauce kaɗan daga wajen talbijin ɗinka domin muryarka ta fito mutane su ji tangararan.
Ina so in yi tambaya guda biyu ne.
To Allah ya sa muna jin ka, Mahmud.
Ba mu
To wannan magana da Mahmud yake yi da mu dai ba ma jin ta sosai.
Ba mu karatu a ƙasashen.
Wannan sauti na Mahmud dai baya fita sosai. Muna fata zai kuma kira domin ya waɗannan tambayoyi nashi guda biyu. To da wannan kira na Mahmud ne kuma za mu tafi hutun rabin lokaci, sai mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kuma wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye. Akwai lambobin wayan mu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku gani ku kira domin tambaya ko ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin namu na yau wanda yake tattaunawa akan mahimmancin ilimi ga matasanmu. Sannan wannan shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye. Akwai lambobin wayan mu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku gani ku kira domin tambaya ko kuma ƙarin bayani. Ko da yake muna ba masu kallon mu haƙuri, suna ta ƙoƙarin kiran mu yau dai ma ce wai layukan namu ne ba su da kyau, ko sabis kamar a turance da suke cewa ba shi da kyau, ko kuma masu jin harshen Larabci mu ce musu shabaka ce tamu ba ta da kyau, shi yasa ba sa samun mu sosai. Sannan a cikin shirin namu na yau muna tare da Dr. Ziyaul Haq Muhammad Mustapha, wanda ɗalibi ne wanda ya karanta abin da ya shafi likitanci kuma ya gama lafiya ƙalau. Muna ma barka da wannan lokaci. Barka ka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Sannan akwai Ahmad Adam wanda shi ma ya kammala karatun shi akan abin da ya shafi gyaran jirgin sama ko kuma injiniya na jirgin sama. Muna fata ya gyara mana jiragen mu ka kuma samun jirgin da ya kuma faɗuwa.
Insha Allah.
To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, akwai Mahmud daga Libya wanda ya kira, shi ma ba ma jin shi sosai. Muna fata zai kira domin ya tambayoyin da ya ce zai yi guda biyu. To kafin mu tafi wannan hutun rabin lokaci, Ziyaul Haq yana yi mana bayani akan tambayar da na masa, shin ko me yasa Matasanmu ba sa son su shiga su karanta irin wannan karatu a irin wannan lokacin. To sai kuma lokaci ya mana halinsa. Muna fata Ziyaul Haq zai ɗaura daga inda ya tsaya.
Ok, to bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar yadda nake maka bayani ɗazu, wato wasu sun zo waɗanda galibi ɗalibai ne na lafiya. Sun taso da musamman takanas ta Kano daga jami'ar Ɗanfodiyo da ke Sokoto, suka zo nan makarantar mu a nan Zamfara a Gusau. Suka mana faɗakarwa da suka kuma wayar mana da kai akan menene asalin shi karatun likitanci. Me kuma ake buƙata ga wanda yake da ƙudurin yin karatun likitanci. Sawa'un ta ɓangaren shi na jarabawa ce wadda zai yi, da kuma abun da ake buƙata ya ci kafin ya kai ga wannan wurin. Da kuma me ake buƙata wurin shi na haƙuri da kuma jajircewa bayan ya samu ya kai ga gaci. Wannan gaskiya lecture da suka gudanar mana kusan in ce ta gabata ta abin nan ta ƙara ma mutane da dama ƙarfin gwiwa. Wanda ni ma a cikin lokacin ya sa na ƙara nannaɗe ƙafafun wandona, na ƙara abin nan jajircewa. So sai dai kasancewar yanayi na rayuwa, na yi jarabawa ta WAEC na ci, na yi NECO ta kuma na ci, kusan ma in ce na fi kowa cin WAEC a makaranta. Na zo na yi JAMB kuma ita ma haka, kusan na fi kowa cin JAMB a school ɗinmu. Sai dai kawai na yi applying a jami'a ta Ahmadu Bello da ke Zaria da cewa ina neman in yi karatun likitanci. Amma kash admission yana fitowa sai aka bani course na biological science.
Wato ba likitancin ba kenan.
Ba likitancin ba.
Ya saɓa da irin abin da kake nema.
Ya saɓa da abin da ni na nema a wannan makarantar. So a haka da ba zan je ba dai ƙarshe na ce bari in haƙura in tafi, alabashi idan shekara ta zagayo in sake rubuta wata jarabawar.
Maimakon ka zauna haka kawai.
Yauwa, to da na je gaskiya kusan kashi 70 ko 80 na mutanen da na tarar a cikin wannan faculty na biological science kusan su ma duka medicine suka nema. Amma aka tura su su je su karanci biological science.
Su je su karanci.
Wasu an tura su chemistry, wasu an tura su physics, wasu biochemistry da sauransu.
Haka.
So a nan wurin za ka ga wani shi kawai ya rasa duniya ma me ke masa daɗi.
Saboda bai samu irin abin da yake so ya cimmawa na rayuwarsa ba.
Abin da yake so ba. Yauwa, wani ya ajiye ya fasa karatun ma ba zai ba sai dai in ya shekara ta zagayo ya sake yin jarabawa. Wani kuma ya ci gaba da niyyar cewa ya haƙura. Wani ma ya ci gaba da niyyar cewa to ba matsala zai ci gaba idan ya sake yin jarabawa ya ci ya koma, idan bai ci ba kuma ya haƙura. So haka mutane suka rarrabu. So ka ga wannan matashi zai iya ganin cewa ai ko ya yi ƙoƙarinsa ko ya ƙure kansa ba lallai ne abun nan ya samu ba, so me zai sa ya wahalar da kansa? Saboda haka gara ya haƙura ya yi abun da yake baya da wahala, ba zai ɓata lokaci ba. Yana gamawa shekara 4, shekara 5 shi ke nan ya san inda dare ya masa da sauransu.
Haka.
Sai kuma wata matsalar kuma shine bayan ma mutum ya samu karatun, akwai mutane da dama waɗanda gaskiya na yi hulɗa da su a nan makaranta a Zaria waɗanda suna karatun medicine ɗin ne ko kuma related courses. So za ka ji suna baka da labarin cewa ai an kori wane yau, jarabawa ta fito an yi watsi da su wane, an masu wane repeating, kuma ba don su wane ɗin nan basa da ƙoƙari ba. So da na ɗan yi bincike akan to wai me ke sa haka ɗin, sai ka ji ana cewa ai babu wuraren da za a ɗauki ɗalibai ne adadin da aka riga aka ba admission a.
Da yawa.
Zaka kamar an ɗauki ɗalibi 300 ko fiye, amma ba a buƙatar mutum 50, fiye da 50 su gama a cikin wannan mutanen da aka ɗauka ko da bayan shekara 7 na cewa sun gama karatunsu da sauransu. To wannan gaskiya yakan sa wa mutane fargaba kamar cewa za su yi wahala wurin shiga. Sannan kuma za su yi wahala wurin cewa sun yi maintaining ɗin matakin matsayinsu a wannan makaranta. Amma kuma ƙarshe basa da garanti.
Ba tabbas wato za su iya gamawa kenan.
Ba tabbas, ba tabbas ɗin mutum zai kai inda yake buƙatar ya kai. Wannan ke nan. Sai kuma ɗayan ɓangaren shine makarantun namu na gwamnati da sauransu gaskiya za ka ga cewa babu kayan aiki isasshe.
Haka. To bari in bakka a gurin ba mu da kayan aiki, in mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bari in koma gurin Ahmad.
Na'am.
Na'am.
To Malam Ahmad, wani babban ƙalubale kamar yadda na tambaye Ziyaul Haq shine na matasa, kamar yadda ka fara yin bayani na ɗazu, ba sa son karanta irin wannan.
Eh.
A'a, wasunsu da yawa suna son karantawa, dama ce ba su samu ba. Ko dai rashin abun hannu daga iyayensu ko masu tallafa musu, ko kuma rashin taimako daga wajajen gwamnati. Shin wace hanya kake gani za a bi domin a magance wannan matsala?
Eh to, abu na farko shine gaskiya matsaloli dai kan akwai shi. Duk da dai ana cewa matsaloli suna ɗaya daga cikin rayuwar mu. Sai dai kawai mu duba mu gani wane hanya ya kamata a ce an magance su a bi su.
Haka.
Abu na farko, ba komai ba ne zai zama na cewa an bari iyaye su suke yi. Kuma haka kazalika gwamnati, ba komai ba ne za a ce sai gwamnati ta yi. Kamar ni a area da na taso, ko in ce a iya yankin da na taso, an samu cewa akwai mutane bayin Allah waɗanda suke ɗaukan waɗanda iyayensu ba su da ƙarfin biya musu kuɗin karatu haka da sauransu. Za ka ga tunda su suna da hali kuma ga ɗan wane da wane ba su da hali, sai su ce to mu mun ɗauki nauyin karatun wane da wane da wacce. Za ka ga kuma sun je Alhamdulillah sun yi karatun an samu, wanda ka ga ai ba tallafi ba ne daga iyayensu kuma ba tallafi ba ne daga gwamnati.
Gwamnati, wato tallafi ne ga al'umma waɗanda ake tare masu hannu da shuni kenan.
Tallafi ne ga al'umma. Eh, wato gaskiya ka ga tallafi ga al'umma ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci sosai, saboda kamata a ce yanzu idan misali mu ce ba gwamnati, to ka ga idan mu ba mu tashi mun yi ba, babu wanda za su zo su mana. Dole gaskiya sai ya zama na cewa a kowane community akwai irin wannan abun. Ya zama na cewa ɗa ba lalai sai wanda ka haifa shine naka ba.
Haka.
Ka ɗauko ɗan wane, in Allah ya azurta ka ya baka daman ka biya mai, ka biya mai. Ko da bai ma rana ba zai taimaki wani a rayuwa kuma sai ka samu lada.
Haka. To wannan shi ya kai mu ga wata gaɓa da akwai mawaƙi, me yake da suna Sani Ali Ɗandawo.
Eh.
A waƙar shi da yake cewa matuƙar Allah ya buɗa ma taimaki al'umma su ji daɗi. Inda ranka a ce ka kyauta, in ma ba ka a ce ka kyauta.
Ka kyauta, eh.
Ina ga masu amsawan shi suka ce kowai taimako jalla yana taimakon sa har bayansa.
Gaskiya ne. Wannan magana na shi haka yake.
Gaskiya ne.
To lallai kam, to sai ka ɗaura daga tambihi ne ni ma in kawo.
Eh, gaskiya ne. Sannan kuma su karan kansu gwamnatin ya kamata a ce a duk shekara ko in ce duk wani lokaci ya kamata a ce an ware wasu mutane da za a kai su a ce to abu na farko ma a fara dubi me muke buƙata a ƙasa gaba ɗaya.
Haka.
Me muke samun ƙarancin shi? Likitoci muke samun ƙarancin shi ko injiniyoyi ko dai wasu ɓangare daban. Duk abin da muke samun ƙarancin shi sai mu ware wasu mutane mu ce to waɗannan gwamnati sun ɗauki nauyinsu su je su yi karatu kaza, su je su yi karatu kaza. Su kansu idan suka dawo sun gama yau sun zama wani abu, ba za su ji ƙyashin cewa za su ma ƙasa aiki ba. Wani zai iya dubi ya ga cewa ai lokacin da yake karatun shi gwamnati ba ta taimaka mai ba, shi yake kai ruwa rana, faɗi tashi ya wahala.
Ba a taimake shi.
Zai in ya ga dama sai ya tankwashe hannunsa ya ce daga shi sai danginsa ko kuma daga shi sai iyalansa.
Wato abun nan da Hausawa suke cewa daga ƙwauri sai gwiwa ne ake cewa.
Eh.
To Allah ya kyauta. To bari in kuma komawa gurin ka Malam Ziyaul Haq.
Amin, amin.
Na'am.
Idan ka kalla ka fara mana bayani akwai matsala na kayayyakin aiki musamman abin da ya shafi practical kenan. To ga wani kira nan yana shigowa. Wane ne a kan layi? To yau fa network ɗin nan sai a hankali. Wane ne daga ina? Daga Niger. Mahmud daga Libya. To ya kuma dawowa dai Mahmud, har yanzu network ɗin nan dai yana ba mu matsala.
Wajen yin karatu.
To muna fata injiniyoyinmu za su ci gaba da ƙoƙari domin haɗa mu da masu kallonmu wannan layi ya yi kyau ko kuma layukan. Muna samun tangarɗa, muna kuma ba masu kallonmu haƙuri na ƙoƙarin da suke yi na wajen kiran mu, amma network ko kuma shabaka ba ta ba da haɗin kai. Muna fata za su ci gaba da ƙoƙartawa. Su ma injiniyoyinmu ga su can ina kallon su suna bakin iya nasu ƙoƙarin domin su ga sun haɗa mu da ku. Ko da yake yau muna tare da injiniya a ciki amma na jirgi ba na sadarwa ba.
Gaskiya ne.
To Malam Ziyaul Haq, kana mana bayani akan rashin kayayyakin aiki da ake samu tun daga makarantu, wato kayayyakin gwaji kenan ko practical a turance kenan.
Na'am. Eh, gaskiya ne, wato akwai ƙaranci na abun da ya shafi su kayayyakin aikin da za a ɗan nunnuna ma ɗalibai yadda ake gudanar da abubuwa da sauransu. Sannan kuma za ka ga cewa akwai la'alla ƙarancin wuri Da za a ƙunshi su ɗaliban su karan kansu iya adadin da ake buƙata na a ga cewa an fitar da likitocin nan sun zagaya ko ina sun wadaci al'umma.
Haka.
Sannan kuma akwai ƙarancin malamai. Za ga cewa misali ga ɗalibai 300 ɗin nan ba lallai ne a ce mutum biyar suna da facilitator wanda za su ringa tuntuɓa ba don ba su shawara ba da kuma ɗaura su akan layi da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa da sauransu.
Mm. Haka.
Saɓanin mu inda muka yi karatu.
Mm.
Eh, so wannan kuma sai kuma matsala ta biyu shine su kansu kamar malaman suna da tasu matsala ko rawa da suke takawa akan wannan bagiren.
Mm.
Za ga cewa kamar malami yana ɗan da ba zan ce jin zafi ba, amma dai yana da tsanani a mu'amala da ɗalibi.
Wato ba mu'amala mai kyau kenan in na fahimce ka.
Eh, gaskiya babu mu'amala mai kyau a tare da ɗaliban. Saɓanin nan wurin kuma za ka ga abu ne da bai taka kara ya karya ba amma sai a ɗauke shi da zafi. Saɓanin nan wurin gaskiya inda muka yi karatu za ka ga mutum ya yi karatunsa daga Turai, wanda akwai wanda ya karantar da mu physiology, wanda professor ne na cardiology da kuma physiology.
Mm.
Professor Kurdish ya yi karatun shi a Ingila, ya yi aiki a Ingila, ya karantarwa a can. Amma idan za mu zauna muyi magana, za mu yi magana da shi kamar aboki da aboki.
Mm.
In ka ga an samu
Wato fahimtar malami ya tsaya ya fahimce ka da kyakkyawan mu'amala yana taimakawa ɗalibi ya fahimci abin da ake yi kenan.
yauwa zai taimaka ma ɗalibi ya fahimci me ake so ya fahimta.
Mm.
Sannan idan ka sauka a kan layi nan da nan kana da wanda dama yana muraƙabarka yana kula da kai, nan da nan zai dawo da kai kan layi.
Mm. Haka.
Eh, so wannan gaskiya kusan abubuwan da muka rasa ne waɗanda suke mana tasiri, suke tsorata mutanenmu da matasanmu don ganin cewa sun jajirce akan wannan karatun da ake buƙata.
Haka.
Kuma idan muka duba wannan matsala ce babba saboda gaskiya likitoci sun yi ƙaranci akan adadin mutanen da muke da su a gida.
Mm. Haka.
Eh to.
To wani abu kuma da ba zan baka ba zan tambaye ka, duk da ɗaliban suna son yin karatu wasu ba su da halin yi kamar yadda Ahmad ya fara bayani ɗazu.
Mm,
Abu ne likitanci abun ne da yake buƙatar kashe kuɗi da yawa tun daga gurin siyan littattafai, gurin kwana da abubuwa da na gwaje-gwaje ɗin nan.
mhm,
Wani lokaci yana buƙatar taimako daga masu hannu da shuni ko kuma gwamnati ta ɗauki nauyin irin waɗannan domin in kun gama ku je ku taimaka ma al'ummarku. Shin wane kira za ka yi daga ita gwamnati da kuma masu hannu da shuni da su taimaka ma irin waɗannan masu karatu in dai sun samu dama irin?
mm, gaskiya ne. To kira na farko da zan fara yi shine zan yi kira ga su masu burin yin likitanci karan kansu.
Mm.
Na farko mutum ya dage a kowane mataki yake, sawa'un kafin ya fara ne ko bayan ya fara.
Mm.
Wanda idan dai mutum ya fara to tabbas ba zai rasa hannun da zai taimaka masa ba don ya ga cewa ya gama.
Mm.
Dan musamman ni inda na fito ni ɗan Zamfara ne.
Mm.
Na a yanzu haka ma gwamnati ce ta kawo ni bayan an mini jarabawa na ci aka zo aka ɗauki nauyin karatuna da sauransu. Ba zan ce ko an mini komi 100% ba amma kuma ba a kasa ba.
Haka.
Eh, so na san a gida in a Najeriya kake karatu, alal aƙalla duk wata akwai abin da gwamnati take ɗan tallafa ma mutum wanda idan ya ɗan riƙe zai taimaka masa, zai ishe shi ganin cewa ya sarrafa.
Mm.
Sannan su kuma mutane masu hali gaskiya kashe kuɗi a ilimi ba hasara ba ne.
Haka.
Ko da ba ɗanka ba ne kuma ko da ba mutum ne wanda ka sani ba. Kusan ma in ce sadaka ce jariya.
Mm.
Eh, so yana da kyau gaskiya a ga cewa an tallafa ma mutane masu karatu ɗalibi ba lallai sai na lafiya ba ko ma na mene ne.
Haka.
Saboda rayuwar ɗalibta gaskiya tana cikin rayuwar da take ɗauke da jarabobi kala kala. Saboda mutum zai bar gida zai je wani wuri neman abun da bai sani ba.
Mm.
A wannan hanya kuma zai haɗu da abubuwa da zai haɗu da jarabobi daban daban kala kala na rayuwa. Amma idan akwai taimako da ke shigo masa, za a ga cewa abubuwan sun zo masa a sauƙaƙe.
Mm.
Ya gama ya ji daɗi wanda ya yi masa ko da bai samu wani abu daga wurinsa ba, ya ji daɗi idan ya ga cewa lallai wane yau ya zama mutum. Ya san da cewa lallai na taimaka ma wane.
Mm.
Ko da tsakani da Allah ne bai fito ya faɗi ba, ba wanda ya sani.
Haka.
Shi karan kansa idan ya ga wane ɗin nan ya zama mutum yau yana taimako ya san to yana da shiya. Duk wani abu da ya yi aikin lada to shi ma yana ɗan da alert da zai ɗan shiga bankin shi a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan, wannan haka yake. To bari mu kuma komawa gurin injiniyan jirgin sama.
Mhm.
Shin me kake gani Ahmad yake kawo ƙarancin musamman matasa, musamman mu daga arewacin Najeriya ba sa shiga irin wannan karanta harkar jiragen sama ɗin nan? Za ka ga abubuwan sun yi ƙaranci.
Da wuya ka ga Hausa Fulani Kanuri a cikin irin waɗannan abubuwa da sauran ƙananan ƙabilu da muke da su a arewaci.
Eh to, kamar yadda dai na ɗan fara bayani a baya shine, abu na farko ganin cewa wannan karatu ne mai kashe kuɗi da yawa wanda su karan kansu iyaye, akwai iyayen da suke tunanin kai idan fa na je na cire wannan kuɗin na sa a karatun wane haka zai wahala in samu abin da nake so, ko kuma yana tunanin cewa a'a, wannan kuɗi idan na cire na sa shi a kasuwanci na, kasuwanci na zai ci gaba.
Haka.
Wannan kaga hasashe ne na iyaye da sauransu, wanda gaskiya ba haka ba ne. Wanda idan aka cire aka biya ma shi yaro yayi wannan karatun, in dai Allah ya taimake shi ya yi ya gama ya samu aiki, za a samu alherin da ya ma fi wannan kuɗin da ake tunanin an kashe mai, kuma al'umma za su ƙaru da shi, kuma zai taimaka ma ƙasa gaba ɗaya.
Haka.
So da haka ne za ka ga su iyaye suna ɗan shakkun cewa ai bari su sa kuɗi irin wannan mai yawa a wannan karatu ba. Sannan kuma akwai wanda dama babu, ba su da shi, kuma babu yanda za a yi a ce
Suna da ƙoƙari amma kuma ba su da kuɗin da za su iya biya.
eh ba su da kuɗin. Wanda gaskiya ka ga kamar yadda na yi bayani a baya shine gwamnati ya kamata a ce sun sa musu hannu ko kuma masu hannu da shuni na wannan yankin wanda suke tare. So ka ga shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa ga shi dai mutum yana son ya yi amma babu. To tunda babu kan ba shi da yanda zai yi. Dole sai dai ya haƙura. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo.
Eh, shi ma ƙalubale ne, muna fata za mu ci gaba da tattaunawa a kan shi. To bari mu kuma komawa gurin Ziyaul Haq.
Eh,
Idan ka kalla kamar yadda ka yi bayani kowane ɓangare tun daga kan su gwamnati da shi kanshi mai karatun da iyaye da sauransu. Wani abu na matasanmu a yau shine na gaggawa. Za ka tadda mutum duk irin abin da ya shafi irin waɗannan karatu da zai ja lokaci ana yi ba na lokaci guda ba. Za ka tadda su matasan ko da suna da irin waccan dama an ba su ita ba sa so su yi. Suna so abin da za a yi kamar yadda na faɗi ɗazu shaf shaf a je mutum ya yi mafarkin ya gina babban gida, ya tara kuɗi ta halin ko ƙaƙanikayi. Wani ma ba zai yi karatun zai ce ba zai wahalar da kanshi ba saboda ba abin da bai da tabbas ne. Shin wane kira za ka yi ga matasanmu su guji irin wannan tunanin su zo su shiga irin waɗannan hanyoyin na karatu?
To, gaskiya kiran da zan yi ga 'yan uwa matasa shine, karatun likitanci ko wani karatu mai abun nan baya hana kuɗi, baya hana arziki. Shi arziki na Allah ne kuma duk inda Allah ya ƙaddara mutum da arzikinsa zai same sa.
Haka.
Rabon kwaɗo baya hawa sama, in ji Bahaushe.
Haka yake.
So ina ga ko miliyan nawa Allah ya rubuta maka za ka samu, za ka same su kuma a yadda aka tsara maka.
Haka yake.
Karatunka ba zai hana ka samun kuɗi ba. Asali ma abubuwa ne daban waɗanda basa haɗuwa da juna. Karatu daban, kuɗi daban ko in ce arziki daban. So kawai dai shi karatun ana yin shi ne saboda a samu rufin asiri. Amma arziki nawa za ka samu kuma wannan nufi ne na Ubangiji. So ina kira ga matasa da cewa su dage su yi karatu saboda karatu mutunci ne. Yau in kana da kuɗin ma ba ka da karatun to kana da naƙasu. Idan kuma kana da karatun shi ma ba ka da kuɗin ka wuce tsara gaskiya. Saboda ko da kuɗin sun zo alal aƙalla kana da ilimin yadda za ka sarrafa su da yadda za ka ƙaru da su.
Haka.
Saboda haka ina kira ga matasa da al'umma baki ɗaya a ƙara ma mutane ƙarfin gwiwa ganin cewa sun fanɗama cikin wannan fili na likitanci da kuma sauran manya manyan karatuttuka da al'ummar mu take da buƙata da su. Don ganin cewa an gina al'umma mun ci gaba mu ma gabaki ɗaya.
Haka.
Eh.
To bari in zan kuma dawowa gurinka Ahmad.
na'am.
Daga ƙarshe menene fatanka, menene kake so ka cimma a rayuwarka, burinka na nan gaba tun daga shi ka gama wannan injiniya na jirgin sama?
Alhamdulillah, babban buri na shine in taimaki al'umma kamar yadda na fara ma bayani a farko, wanda nake ma bayanin cewa ƙasarmu suna ɗan koma baya a ɓangaren da ya shafi harkar shi sufuri. So yana ɗaya daga cikin babban hadafina in ga cewa a yau ƙasarmu ta fi kowane ƙasa ci gaba a harkar sufuri.
Haka.
Idan muka yi duba ga ƙasa kamar Ethiopia, za ka ga kusan in ce shine jigo ko in ce ƙashin bayan da ke riƙe ƙasan.
To.
Wanda Sufurin jirgin sama.
Wato sufurin jirgin sama kenan. To muna fata za ku dawo da Nigerian Airways. To bari mu koma gurin Ziyaul Haq. Daga ƙarshe, menene Ziyaul Haq, a matsayinka wanda ka fita daga makaranta yanzu ka zama likita, menene kake so ka zama a rayuwarka a nan gaba?
Eh to, abin da nake so in zama a nan gaba shine in zama consultant.
Wato ƙwararren likita kenan.
Ƙwararren likita. Ina son in zaɓi bagire ɗaya ko biyu in ƙware a kai. Wannan shine gurina. Sannan kuma in son samu ne, in je in ƙware a inda aka ƙware sosai, sannan in dawo gida in yi ma al'umma hidima. Wannan shine gurina.
To mun gode da wannan tattaunawa da muka yi da ku. To jama'a masu kallon mu, a nan za mu ja labulen shirin namu, kasancewa lokaci ya yi ana ta ɗaga mana hannu. Muna ba masu kallon mu haƙuri waɗanda suka yi ƙoƙarin kiran mu a waya ba same mu ba saboda matsala da ake samu na sadarwa ɗin. To a madadin Dr. Ziyaul Haq Muhammad Mustapha, wanda ɗalibi ne da ya fita a jami'a ya karanta abin da ya shafi likitanci, mun gode ƙwarai. Muna fata duk lokacin da muka kuma gayyata ka za ka zo wannan fili namu.
Insha Allah.
Sannan sai kuma Ahmad Adam, wanda shi ma ɗalibi ne wanda ya gama karanta abin da ya shafi gyaran jirgin sama, wato injiniya na jirgin sama kenan. Mun gode ƙwarai da gaske. Muna fata duk lokacin da muka gayyata ka za ka kuma zuwa wannan fili.
Insha Allah.
To a madadin su waɗannan baƙin na, sai wanda suka taimaka ma wannan shiri namu ya gudana, sai kuma ni da na shirya na jagoranci shirin, Manir Sani Firagirke, nake cewa Allah kai mu mako mai zuwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa. Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.